Kuma alhamdulillahi ga irin bayanan da muka samu ga su waɗanda an kawo training ɗin, alhamdulillahi bayanai na masu kyawu, kuma an samu abin da ake buƙata yana wakana.
Yawanci wannan matsalolin matsaloli ne da na cikin gida kuma wanda al'umma za ta iya yin kayanta. To amma kasancewa irin halin da muke, dole al'umma tana neman wanda zai zo ya tunasar da ita kuma ya ɗan bata tallafin wajen yadda za ta yi ta warware wannan matsala.
Jama'a, barka da kasancewa da ku ta cikin shirin Tsarabar Al'umma da ke zo muku daga tashar Amhar TV. Kuna iya bibiyar dukkanin sharuwan Amhar TV a shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, X da ma sauran kafafen sadarwa. Ƙungiyar North East Youth Initiative for Development ta gudanar da taron horas da matasa masu tu'ammali da kafafen sadarwa a jihar Sokoto. Comrade Dauda Usman Muhammad Gombe, wanda shine jagoran ƙungiyar ta ƙasa, ya kuma gabatar da ƙasida a wajen horaswar.
To alhamdulillahi, kamar yadda ka gani yau kuma a taron da muka yi, a taro ne na lokaci zuwa lokaci da muke na bita tsakaninmu da wato matasa masu alaƙa da kafar sada zumunta na zamani wanda ake cewa social media. To wayannan matasa, musamman wanda suka fi suna, su muka zaƙulo kusan yanzu shekara 2, muka ba su horo na musamman akan hanyoyi da za su bi wajen wayar da kan al'umma domin kawo zaman lafiya da ci gaba mai ɗorewa, tare da daƙile duk wata hanya ko kawar da duk wani abu da zai iya kawo tarzoma da hayaniya da sauransu a cikin al'umma. To sakamakon wannan horo da muka ba su da kuma abubuwa da muke shine lokaci-lokaci a shekara mukan zaunawa da su, mun san menene matsalolinsu, wani irin barazana suke fuskanta, ta yaya za su yi su gabatar da wannan aiki nasu cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, tare da kuma tabbatar da cewa ba sa fuskantar wani barazana ko wani matsala, da kuma samun damar ƙara yi musu horo na musamman. Gama a yau misali mun ɗauki na gabatar da kasida ne akan yanayin yadda za su yi amfani da damansu wajen ciyar da al'ummarsu gaba, tare da kuma ɗaukaka kansu da jawo kansu daraja da mutunci. Da wannan dai a taƙaice shine abin da muka yi, kuma muna fata za su je su ci gaba daga inda suka tsaya, tare da ƙarfafa wa al'umma gwiwa cewa a komai yayi zafi maganinsa Allah, domin shi Allahu subhanahu wata'ala shine mai kowa mai komai, kuma shi yakan ba da zaman lafiya, yakan hana duk wani hayaniya matuƙar al'umma sun koma gare shi kuma sun yarda da jarabawan da ya musu, sun karɓe shi a matsayin kaddara. To yawanci abubuwa da dai suka ayyana wanda muke gani ba sai lalle mun bayyana su a fili ba, tunda abu ne da ya danganci aikin da muke yi da su. Muna ga insha Allah za mu iya ƙoƙarinmu wajen tabbatar da cewa mun samar musu da kayan aiki na zamani, tare da kuma ba su ƙarfin gwiwan da ya kamata wajen yin abin da ya dace domin ci gaba da wato sanar da al'umma muhimmancin zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin al'umma. Eh, ƙwarai da gaske, ai a yanzu ma idan ka duba mun ka faɗaɗa. Yanzu misali mun fara da su masu ta'ammali da kafafen sada zumunta, social media. To a yanzu kuma muna yi wasu kansu 'yan jaridu da kuma masu magana da yawun gwamnati, domin kusan kowa al'umma ya kamata a yi mishi wannan horarwa, da kuma shugabanni. A nan da mako guda za mu yi abin da muke kira leadership training, wanda ciki ya ƙunshi wa'innan abubuwa: ta yaya shugabanni za su yi magana, idan za su yi magana a ina ya kamata su yi, sannan me ya kamata su rubuta ko me ya kamata kar su rubuta, ko su ce ko kar su ce a kafafen sada zumunta da kuma ma sauran gidajen jarida da aka sani da kuma hanyoyin sadarwa na zamani da kuma tun na da. Domin babban abu shine maganan babba guda ɗaya, malami ko shugaba ko basarake, takan iya yin tasiri akan dubban mutane. Haka zalika kuma a zamanin nan maganar jahili ma takan yi tasiri akan dubban mutane. To wajibi ne da mai ilimin da jahilin da kowa a horar da su, a ganar da su muhimmancin sanin zaman lafiya da kwanciyar hankali, sannan da muhimmancin mutum ya tsaya a inda Allah ya tsayar da shi. Kada ka wuce Inda Allah bai ce ka wuce ba, kada ka je ka faɗi abin da ba shi ba ne, musamman domin neman suna ko domin neman burge wani ko domin neman ganin ka musguna wani, baka san ina zai ƙare ba. Saboda haka mu yanzu aka fara wannan horaswa, kuma za a ci gaba da horarwa na musamman irin wa'innan ga duk wanda ya kamata a yi musu. Kuma muna fata su ma wa'inda suka samu wannan horarwar su ma za su yi abin da Bature yake cewa step down, za su kai ga wa'inda ba su samu ba, domin duk yadda muka kai da muke so mu ba wa kowa ba zai yiwu ba, domin muna da namu mu ma iya ƙarfin abin da za mu iya. Amma dai a taƙaice shi yasa yanzu muke yin abin da kusan ake cewa TOT, train the trainers, wato horas da masana domin su ma su horar da wasu, ko kuma horar da wanda suka dace su ma su je su ba da horo a ƙasa, domin dai a ga cewa mun gudu tare mun tsira tare. To kamar yadda ka sani, ƙungiyar na ƙungiya ce wacce take duk ayyukanta kusan aiki ne da ya shafi al'umma, abu da ya jibanci kiwon lafiya, harkan ilimi, harkan tsaro, harkan sana'a da jari, harkan duk wani abu da ya shafi al'umma dai, harkan samun ruwa ne, harkan taimakon IDP ne, ba aikin da ba ma yi. To burinmu a kullum shine mu ga mun samu al'umma dunkulalliya waje ɗaya, wadda cikinta akwai zaman lafiya, akwai kwanciyar hankali, mutane suna rayuwa cikin walwala da mutunta juna ba tare da an tsangwami wani ko an cutar da wani ko an musguna wani ba. Ba babba, ba yaro, ba ɗa, ba jika, ba uba, ba ƙani, ba kaka, babu shugaba, kowa yana jin daɗin zama ba tare da an zalunci wani ko an cutar da wani ba. Wannan shine fatanmu, wannan shine burinmu, mu ga al'ummomi suna cikin rayuwar da ya dace kuma irin wacce suke so, daidai da wanda Allah ya so musu da shi insha Allah. To saƙona ga al'umma shine kamar kullum muna daɗa jan hankalin al'umma da su ci gaba da ba mu goyon baya da gudumawa wajen ganin cewa mun taimaka tare da su da mu duka mun kawo maslaha ko mun warware matsalolin da yake addaban su. Ba mu yawanci wannan matsalolin matsaloli ne da na cikin gida kuma wanda al'umma za ta iya yin kayanta. To amma kasancewa irin halin da muke, dole al'umma tana neman wanda zai zo ya tunasar da ita kuma ya ɗan bata tallafin wajen yadda za ta yi ta warware wannan matsala. Saboda haka mu kaɗai ba za mu iya ba, kuma ba ma fata al'umma su dogara da mu, muna so su dogara da kansu wajen samar wa kansu maslaha. Saboda haka ina kira da al'umma da su ci gaba da ba mu goyon baya da haɗin kai, ba ma mu ba, dukkanin wani wanda ya zo ya ce zai taimake ka, to yana nufin ka da alkhairi ne. Al'umma su duba su ga irin alkhairan da ake kawa, su ba da haɗin kai da gudunmawan da ya dace, tare da kuma fatan alkhairi da addu'o'i na Ubangiji Allah ya taimake mu da mu da su duka da ma kowa mu zama mun yi kan tafarkin da ya dace mun saukar da nauyin da Allah ya ɗaura mana.
Horaswar da ta samu halartar shugaban ƙungiyar na ƙasa reshen jihar Sokoto, Comrade Usman Muhammad Gombe, ya kuma bayyana dalilin horaswar da suka yi.
To alhamdulillahi, nasarori kan in zan faɗa ga Sokoto ba su iya ƙidayuwa, saboda sun wuce mutum ya lissafo su ga ka, sai dai ya duba takarda ko ya shiga ya duba. Ba tare da na ja ba, zan ɗan ƙidayo ko ɗaya ko biyu nasarori da muka samu kamar daga 2022, wato shekara ta 2022 da mun ka zo Sokoto muka fara abubuwa. To lokacin da muka zo mun samu abubuwa da cikin wuya, mun yi ta ƙoƙari, amma cikin watanni kaɗan yanda muka samu tarba kuma da fahimta da ayyuka yanda yake tafiya, target namu sai da muka wuce shi da wajen kashi 300. So wannan yana ɗaya daga cikin nasarori da muka samu. Abubuwa da muka tsara su mu yi su muke tunani za su ja lokaci, sukan zuwa da sauƙi, matuƙar sauƙi. Me ya kawo wannan? Fahimta ta gwamnati da taimako ta su uban ƙasa da kuma al'ummar jihar Sokoto. Mun yi training kala-kala, mun ba da horaswa da muka yi a Sokoto, wanda zan ɗan ƙidayo ɗaya zuwa biyu cikinsu. Mun ba da horaswa ga malaman makaranta, wanda duk shekara mukan yin wannan har zuwa shekara 3. Duk shekara mukan horas da malamai aƙalla guda 48. Sannan kuma muna da platform da muka yi creating wanda dukkanin bayan wata 3 sukan zo su zauna wannan malaman su tattauna mu ga wani matsaloli ne da kuma ci gaba da aka samu ake fuskanta.
In ka dawo ta wajen ɓangaren security, an samu nasarori sosai, saboda mu kullum muna duba, mu aikinmu shine complementing na effort na government. Abubuwan da gwamnati take yin shi da kuma burden ya mata yawa, takan nema a yi, sai mu ce to mu bari mu tallafa ta nan sai mu. Mun ba da horaswa ta security a jihar Sokoto, wanda aƙalla in zan iya adadin kimanin security 1,200, wanda mun yi su in batches, yawanci security 200, biyu, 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 400, dukkanin bayan wata 4, 6 haka muka yin su. Horaswa na yanda za su yi mu'amala da mutane, yanda mu'amala za a guji abin da zai kawo tarzoma ko kuma ɓaci, saboda mun lura cewa akwai matsa, akwai ya gap tsakanin wato al'umma da kuma security. Aiki na security shine su kare dukiya da rayuka da kuma al'umma. Su kuma aiki ba zai yiwu ba sai mutanen ƙasa sun ba su goyon baya wajen ba su da wato information masu amfani, su kuma ta innan ne za su samu su tafiyar da ayyukansu. To mun samu nasara wajen wannan training da muka bayar, kuma wa'innan wanda muka ba wannan horaswan su ma sun ci gaba da yin ta, saboda muna zama muna samun meeting da su, kuma duk lokacin da muka zo muna bibiya mu ji ya ake ciki. Mun ba da horarwa na masu ba da horaswa, wanda a ƙasar yanzu in za ka ce ka ɗauki namba 1,200 nan ta ninka sau huɗu, kuma har yanzu muna da wa'insu da za mu yi gaba. In ka zo ta ɓangaren shugabanni, mun ba da horaswa ta wato leadership training, wanda muke yi da Ministry of Religious Affairs, wato ƙarƙashin jagorancin Dr. Jabir Maihula. Wannan mun duba ina ne matsaloli da gap da yake tsakanin al'umma kuma shugabanni suke fuskanta. So nan ma mun ba da horaswa so ɗaya, biyu, yanzu wannan za mu ƙara yin ta kwanan nan. In na ce za mu, sannan akwai platform da muka ƙirƙiro, akwai civil military platform. Wannan civil military platform wata platform ne da muka ƙirƙiro ta da muke da su a cikin dukkanin local government guda huɗu da muke aiki, kuma community guda takwas, mutum 20 zuwa 25. Wannan mutane sun haɗa da wakiliyar mata, samari, a shugabannin addinai, masu ƙasa, wato iyayenmu masu sarauta, gwamnati, jami'an security, duka suna cikin wannan. Me ake a wannan? Akwai matsaloli da suke faruwa cikin al'umma, to wannan aikinsu abin da ba sai an kai shi kotu ba, akan zama ƙarƙashin wannan ƙungiyoyin a kawo maslaha. A Kware akwai inda community da ba su da station. Ƙarƙashin wannan jagorancin community sun ba da hili kuma har an gina police station. Akwai abubuwa na ci gaba da aka ringa samun su wanda da ya zama wa mutane ba ilimin wannan ko kuma yanda za a yi a samu a yi. Bisa wannan horaswa da muke bayarwa da kuma aiki da muke tare da gwamnati da al'umma, an samu ci gaba da yawa. Shi yasa na ce ma in za mu lissaho ci gaba da aka samu, sai dai a nemo fefa da takarda a rubuta su. Ba abin da za mu ce ga mutane al'ummar Sokoto da gwamnatin jihar Sokoto da al'umma, sai dai mu ce mun gode, saboda ana ganin improvement. Duk wanda ya zo shekara 2 da ta wuce zuwa 3 ya san ci gaba. In ka shiga waɗannan kwamitoci da muke aiki ciki, za ka ga iya ci gaba da aka samu ba su ƙidayuwa. Ko kai da kake tambaya yanzu, na san cewa ka hi ni iya tuno waɗansu ma, saboda kana cikin al'umma kullum ana faɗin su kamar yadda ake bin karatu. So wannan ba abin da za mu ce, sai dai mu ce ci gaba dai an samu fiye da kashi 300. To, abin da zan faɗa shine na ƙarshe da zan ja hankali, especially ga matasanmu, mu guji duk abin da zai iya tada tarzoma, kuma duk abin da zai iya baƙanta wani wajen kalamanmu ko kuma mu'amala da muke. Mu kasance masu mu'amala mai kyau wanda zai kawo abun ci gaba ga ƙasarmu da garurukanmu. Mu guji dukkanin abun da ba shi da amfani da muke aikata shi, saboda shi ne musabbabin da yake kawo tashin rashin zaman lafiya. An ɓata wannan, an muzanta wannan, an ƙwace wannan, an kira wannan ga suna, an yi wannan. Wa'innan suna ɗaya daga cikin wa'innan su ne suke hurar da wutan da ake samun rashin zaman lafiya. To mu guji wannan, mu kasance masu jajircewa wajen dukkanin abin da zai kawo al'umma ci gaba. Mu daina duba kanmu kullum, mu duba al'umma. Me za mu yi wanda al'umma za ta amfana? Mene in muka yi wanda zai saɓa wa wannan al'umman ba za ta ga daɗin shi ba, sai dai a ga rashin daɗin wannan abun?
To insha Allah in muka kasance wannan, za mu zamanto shugabanni na gari, kuma za a samu al'umma mai inganci. Wassalamu.
Malam Hamidu Almustapha, ɗaya daga cikin waɗanda suka horas da matasan masu tu'ammali da kafafen sada zumunta, ya fayyace yadda suke ƙoƙarin ganin cewar an ƙara yaƙar labaran ƙarya musamman a kafafen sada zumunta.
To assalamu alaikum. Na yi media literacy training da an kai, wanda kuma kamar shi ne ka zo ka ga an zauna an yi reflection meeting da waɗanda aka yi ma wannan training ɗin domin a ga yanayin impact ɗin wannan training ɗin gare su. Alhamdulillahi, kusan muna cewa kwalliya ta yi fara biyan kuɗin sabulu ko ta biya, saboda abubuwan da muke son magani muna gani. Dama fatan mu shine a yaƙi a violent extremism da kuma duk abin da ya shaye shi, ma'ana a yi yaƙi ɗin kuma a yi rigakafi, shine abin da muke fata. Kuma alhamdulillahi, ga irin bayanan da muka samu ga su waɗanda an kawo training ɗin, alhamdulillahi bayanai na masu kyawu kuma an samu abin da ake buƙata yana wakana. Yes, al'umma sun fara, saboda ga labarun da an ka basuwa da yawa, mafi yawanci sun canza yanayin yadda suke posting ɗinsu ga Facebook, interactions ɗinsu da other social media platforms da kuma influencers. Wasu kuma sun ɗauki abin ma sun kai shi cikin communities ɗinsu. Musamman akwai wanda ya ce sanadiyar wanga training ɗin da an kai musu ya ƙara gane irin nauye-nauyen da suke bisa kai ne, har sun koma sun buɗe learning center. Wani ya ma fara rubuta littafi game da yadda ya kamata a yi tu'ammali da kafafen sada zumunta da kuma irin abin da ya kamata a ce mutum ya fara yaɗawa. Labaruka dai masu daɗi waɗanda zaka cewa tabbas abin da kai ya yi unhwani. So alhamdulillah. Lalle manufa mun ma fara cin mata, saboda abin da muke so ya zama an samu wani kaso na al'umma waɗanda za su bayyana labarun ƙarya, ƙara taimakawa wurin tadda tarzoma, ƙara jawo labarurruka da rubuce-rubuce waɗanda za su haɗa faɗa tsakanin mutane. So alhamdulillah ma muna iya cewa an fara cimma wannan manufa ɗin. Kuma muna tunanin idan abin ya samu an ci gaba, tare da cewa za mu ƙara horar da wasu al'umma, wani yanki na mutane, so insha Allah abin zai ci gaba har zuwa lokacin da ake tunanin an cimma komi da komi, kowa ya dawo, an tsaftace social media. Kamar da ka magana haɗin kai, muna buƙatar haɗin kan al'umma, muna buƙatar haɗin kan hakimai, mallamai, gwamnati, jami'an tsaro, masu amfani da kafafen sada zumunta, ma'aikatan gidan rediyo, ma'aikatan gidajen TV, ma'aikatan jarida, duka muna buƙatar wannan goyon bayan nasu domin ganin cewa wannan karatun da ake kuma wannan saƙon da ake so a isarwa na yaƙi da kuma kawar da tarzoma da kuma tsatsauran ra'ayi ya tabbata, kuma an samu an zauna lahiya lau da juna ba tare da wasu matsaloli ba.
A nasa ɓangare, jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar kana jami'in da ke kula da sha'anin sadarwa na ƙungiyar, Kwamarin Mustapha Muhammad Tukur, ya bayyana fafutukar da ƙungiyar ke yi domin ganin an ƙara samun ci gaban al'umma musamman a faɗin jihar Sokoto da ma yankin ƙasa baki ɗaya.
Mun gudanar da meeting tattaunawa da wasu daga cikin beneficiaries, ko kuma in ce participants, waɗanda suka samu horaswarmu. Sanin mutane ne tsarin ayyukan da muke aiwatarwa a Sokoto sun ƙunshi horar da mutane duka domin a tabbatar sun samu isassar ƙwarewa ta fannoni da dama. Muna training na malaman addini, malaman makaranta, ɗaliban jami'a da kuma mutane matasa da kuma 'yan mata da ƙungiyoyi da dama ta fanni da dama. So wannan meeting ɗin da muka yi kwanakin baya da suka wuce, mun yi meeting game da media literacy. An ce media literacy, training na kafafen sada zumunta, yadda za a yi amfani da kafafen sada zumunta wajen tabbatar da zaman lafiya da kuma kawar da duk wani abu wanda zai iya haddasa tarzoma da ibtila'i a cikin al'umma. So training ɗin da muka yi, mun horar da mutum 48. So dama cikin tsarin ayyukanmu is that ba wai don mun yi maka training ba shikenan za a ce ai an manta da kai da sauransu. Abun da muke so, muna project ne na tabbatar da zaman lafiya a jihar Sokoto. So in mun yi maka training, za mu ci gaba da engaging ɗinka, za mu ci gaba da jawo ka da a jiki from daga lokaci zuwa lokaci, za mu rinka tattaunawa da kai mu ji wannan training ɗin da muka yi maka ta yaya ya amfani ka, kuma ta yaya ka sa shi kai implementing ɗin shi cikin rayuwarka ta yau da kullum. Sannan kuma wani irin ƙoƙari Kai wajen isar da wannan saƙon zuwa ga wasu al'umma, tunda dama makasudin abun is kai in ai maka, ba mu iya yi ma kowa da kowa training, amma muna tsammanin akwai mutane ƙarƙashin ka, kana da abokai, kana da 'yan uwa, wanda in mu yi maka training ɗin ana sa ran zaka isar da wannan saƙon gare su. So makasudin wannan meeting, waɗannan mutanen da muka horas, muka sake kiran su, muka zauna da su, mu ji daga gare su, okay, to ina adda gyara wancan training ɗin da an kai muku, waɗanne kowa yana da nashi wajen ƙwarewa, mina na wace wani fanni ne ka ɗauka ka ƙware, kuma me kake yi wajen ƙara bunƙasa kanka wajen cewa ka ƙara ƙwarewa ta wannan fanni. Kuma alhamdulillah sun ba da haɗin kai, mun ji ƙorafe-ƙorafensu, kowa ya ba da ƙorafi da abun da yake son ya yi da kuma ɗan challenges, matsaloli, tsaiko da yake son ya samu. Sannan kuma mun ba da shawarwari hanyoyin da za su bi domin a samu nasara insha Allah. A to sai ma in ce maka ai kwalliya ta ma biya kuɗin sabulu, saboda kamar yadda ni ce maka lokacin da muke meeting ɗin mun ba da dama kowa ya faɗi kamar success story na shi, kila in akwai wani abu na ci gaba da ya samu. Kuma alhamdulillah da dama cikin waɗanda aka samu labaran da suka bayar ko kuma confession ɗin da suka bayar, za a ce kwalliya ta biya cikin kuɗin sabulu, saboda akwai wanda ma ya ce saboda training ɗin nan da ya samu sukutum ya fara rubuta littafi game da wannan training ɗin da an kai na amfani da kafafen sada zumunta wajen tabbatar da zaman lafiya da kuma kawar da duk wata hanya ta tada tarzoma. Sannan akwai wanda saboda wannan training ɗin ya gano amfanin ilimi sannan kuma da amfanin kafafen sada zumunta, wanda sanadiyar haka akwai yaran da yake engaging a community ɗin shi, waɗanda wasu ma ya sa su makaranta. Sannan kuma akwai matasan da yake engaging in order ya tabbatar musu da ya wayar musu da kai game da illar faɗawa cikin tsatsauran ra'ayi. Sannan kuma akwai wanda ya ce shi ya ƙara samun skills, wato ƙwarewa kenan ta jarida, ma'ana ya samu reporting and newscasting skills, wanda duka waɗannan abubuwan zaka ga cewa su waɗannan mutane kafin su yi attending wannan training na NAF ba su da waɗannan abubuwa. So amma sanadiyar wannan training ɗin da an kai, an yi building capacity ɗinsu, sun samu wannan gogewa. So kaga ala ayyi halin za a ce gaskiya alhamdulillah kwalliya ta biya kuɗin sabulu, kuma muna sa ran insha Allah ta ƙara biyan kuɗin sabulu insha Allah.
Shirin Tsarabar Al'umma kenan da ya zo muku daga tashar Amhar TV. Kuna iya bibiyar dukkanin shawarwar Amhar TV a shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, X da ma sauran kafafen sadarwa. Nuhu Abubakar Damboa nake muku fatan alkhairi.